Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na ɗaya wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya dai inda Nabila ta faɗa da ƙarfi, "Faisal, me kake yi a nan? Me kake nufi? Nabila, kin dawo? Sannu da zuwa. Tun ɗazu nake jiranki, ina shirin tafiya sai ga ki." Ita kwa sai wani kallo take mana na rashin yarda. "Anti, sannu da dawowa." Na faɗa bakina yana rawa. Abin da ya fito daga bakinta sai cewa ta yi, "Wato dan salon iskanci ƙanin nawa ya zo shine kika bar shi a wannan ƙazamin ɗakin naki?" A'a, ba laifinta ba ne, ni na ce ta bar ni a nan. To zo mu shiga daga ciki, ke kuma maza ki ɗora mana girki, munafuka kawai. Nabila, yaya za a yi kenan? Ni fa gaskiya ina tsananin son ƴar nan taki. Wace? Wace ƴar nake da ita bayan Zulaihat? Ni ina nufin Rumaisa. Cewa za ka yi ƴar aiki kake so. Haba Nabila, yaya kike wannan zancen? Ƴar da tun tana ƙarama kike riƙe da ita za ki kira ta da ƴar aiki? To kaga Faisal, dakata ka ji, ba zai fa yiwu ka ce kana son wanda ba a san asalinsa ba. Ni na ce na ji na gani, ko ma wace iri ce haka nake son ta. Fata na kawai ki bani haɗin kai. Miƙewa ta yi tsaye ta ce, kaga Faisal, ka fita daga idona, wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu mu haɗa iri da ƴar da ba mu san irinta ba, wa ya sani ma komai ya ce. Ko ma ƴar sarkin mayu ce, ni na ce miki na ji na gani ina son ta. Iye, lallai Faisal, ni kake yi wa jayayya? Wato dama dan ta yaudare ka ne yasa ta ja ka ɗakin ta ko? Amma shi kenan, da ni take zancen. Cikin kakkausan murya ta shiga ƙwala min kira. Ina jin kiran nata gabana ya mugun faɗuwa. Na san yau kashina ya bushe. Cikin rashin ƙwarin gwiwa na ƙara sagunta na tsugunna na ce, ga ni anti. Kin ɗora girkin? Ta tambaye ni cikin sakin fuska, ganin haka sai na saki raina ni ma na ce mata na ɗora. To Rumaisa, ƙanina ne yake son ki, yaya kika gani, kin amince? Na sunkuyar da kaina, ita kwa sai faman murmushi take yi. Ki yi magana kada ki ci kunyata. Kuma idan ba kya son sa ki gaya min gaskiya, kada ki ƙwari kanki. A hankali na ɗago kai muka haɗa ido biyu da Faisal, ya kanne min ido na sauran sunkuyar da kai. Ki yi magana mana, kina son sa? Na kaɗa mata kai ina murmushin farin ciki. Ina shirin miƙewa ta ƙarasa a guje, wai ni wace irin rashin kunya ce kike yi? Ji ne an taɗe ni da ƙafa na wata muguwar faɗuwa. Ta sa hannu ta kwashe ni da wani mahaukacin mari har sai da na ga gilmawar taurari. Saboda tsabar azaba. To baki isa ba, can dai wallahi. Dan da mu haɗa iri da ke gara mu haɗa da karya. Nan fargima ta kaure a tsakaninsu da Faisal. A gaskiya anti baki da mutunci, baki san darajar ɗan adam ba. Kike rainawa, wata ran sai ta yi miki rana. Yanzu Faisal ni kake gaya wa haka? An faɗa miki ɗin ke wace ce da ba zan gaya miki haka ba. Kuma dan ki sani ba tun yau muka ƙulla soyayya ba. Dan haka baki isa ki katse min ita ba. Ita nake so kuma ita zan aura, in ya so ki abin da zaki. Hannu ta kai za ta mare shi, ya riƙo hannun ya ce, kada ki kuskura wannan tsohon hannun naki ya taɓa ni. In kwa kin ƙi zan shayar da ke ruwan mamaki. Fashewa tai da kuka, Faisal ni kake yi wa irin wannan cin mutuncin? Ni kake gaya wa haka akan wannan tsintacciyar?
Shikenan, tunda abin haka ne, babu ni babu kai. Kada ka ƙara zuwa gidana, in kwa ka ƙi wallahi sai na sa an ɗaure ka, kuma ka san zan iya. Zan bar miki gidanki, kuma ina shaida miki cewar ki kiyayi ƙarshen ki. Au, kana nufin ka ce za ka yi mini baki? Kai ɗin banza, kai ɗin wafi? Da Allah malam, fice min daga gida. Ni ku a lokacin da na ji abin na neman yin tsanani, tuni na rarrafa na bargon a tsakar gida ya same ni. Ya ganni a zaune ina ta faman sharɓar kuka. Rumaisa, kada ki zaci wannan abin da ya shiga tsakanina da Nabila zai sa na daina son ki. Ni yanzu na soma ma son ki. Kuma insha Allahu sai na same ki, sai na tsame ki daga cikin wannan bala'in da kike ciki. Yana gama faɗin haka ya bar gidan. Kuka na sake sakawa, yanzu a kaina anti ta ɓata da ƙaninta. Wannan cin mutuncin, yau na shiga uku, wannan masifar da me tai kama. Na san yanzu anti za ta ƙara tsanata. Ilai kuwa ban gama rufe baki ba sai ga ta tsaye a kaina da ƙaton dorina. Bata tsaya wata wata ba ta shiga shauɗa min. Sai na kashe ki, wallahi sai na kashe ki, na kuma kashe banza. Domin baki da amfani tunda kika shiga tsakanina da ƙanina. Kika sa yayi min cin mutunci. Anti, dan Allah ki haƙuri, na tuba na daina. Ban san lokacin da ta daina duka na ba. Na dai farka ne na ji ni a gindin famfo. Hakan ne ya tabbatar min da cewa dogon suma nai. A sakamakon hakan ne yasa ta janyo ni kamar kayan wanki ta aje a gindin famfo, kamar wata kayan wanki ta kunna famfo a kaina. Tun ranar da wannan abin ya faru anti ta daina kula ni, ta daina bani abinci sai wanda ta ci ta rage. In ma kuma bata rage ba sai dai ta bani ƙanzo. Ta ɗauke gadon da ke ɗakina. Ya zamana sai akan leda nake kwana. Ba ta bari na je makarantar boko da ta islamiyya sai lokaci ya ƙure. A sakamakon haka kullum sai an yi min bulala latti. Ni har ma jikina ya soma jurar bulalar. Ya zamto ban cika tsoron bulala ba. Tun da Faisal ya bar gidana bai ƙara zuwa ba. Jin abin yana da muni har na soma sabawa. Sai da muka kwashi watanni 5 ban sake saka Faisal a idona ba. Ran nan ina zaune a gindin famfo na zuba wa tulin kayan wankin da anti ta ce in wanke ido. Ga yunwa na ci na da takaici ya ishe ni sai na fashe da kuka. A gaskiya duk mutumin da ya rasa uwa da uba ya shiga uku. Duk yadda kuke da mutum, duk dukiyar da kake da shi, duk mulkinka, ba za ka taɓa jin daɗi ba muddin ka rasa iyayenka. Ban gushe ba ina cikin wannan hali na jiyo sallama a tsakar gida. Ban amsa ba saboda kukan da ya ci ƙarfina. Hajiya Halima na hango ta nufo inda nake. Daɗi ne ya lulluɓe ni, a guje na je na rungume ta sake saka wani sabon sabon kuka. Hajiya Halima yaya ce a gun yaya Nazir. Yi shiru, ya isa haka, me ke faruwa? Ta janyo hannuna muka shiga ɗakina. Yaya na ga haka, ina kayan kallonki, ina kuma gadonki? Cikin shashshekar kuka na ce anti ta kwashe. A dalilin da me za ta kwashe miki kaya, ita ta siya? Ranta ya ɓaci sosai. Ashe abin da ake gaya min gaskiya ne? Wankin da na gani a can gun kina nufin ke zaki yi? Nan ma na kaɗa mata kai ta sake tambaya ta, kayanki ne? A'a, kayan anti ne ita da ƙawayenta. Ikon Allah, kayan ƙawayen nata ma ke zaki wanke? To ba za ki wanke ɗin ba. Hajiya ki yi haƙuri, idan ban wanke ba duka na za ta yi. Ke tsaya ma tukunna, kin ci abinci kuwa? Na ga sai wani faman hamma kike yi. Ai ni ba ta bani abinci sai dai idan ta ci ta rage ko kuma na ci ƙanzo. Dan tsananin tausayi bata san lokacin da hawaye ya wanke mata fuska ba. Allah sarki Rumaisa, irin zaman da kike kenan? Babu komai, Allah zai saka miki. Ina nufin da Nazir ya ce ya bar min ke in kin ga bata baki abinci ba, ya ce ya bar min kuɗin sai ki dinga ɗauka kina sayan abinci ba? To ai ban ga kuɗin ba ne. Kina nufin an ɗauke kenan? Ni ma ban sani ba, na dai duba ne ban gan shi ba tun ranar da ya bani. Hayaniyar mutane suka ji daga sitting room. Bara na je na same ta, ga ta nan ta dawo. Shigarta abin da ta gani ya bala'in tayar mata da hankali. Ƙaratai ta gani har su huɗu.
Nabila tana zaune a tsakiyar su, gaban su lemummuka ne iri-iri kala-kala. Kowannensu yana riƙe da sigari yana faman busa hayaƙi. Sukan fitar da hayaƙin gurin ƙwarewa ta hanci ta baki. Ta kai kallonta ga Nabila. Yanzu ke Nabila, abin da kike aikata mana kenan? Waɗannan 'yan iska menene darin gaminki da su? Kin ga dakata Halima, ba za ki zo har gidana ki ci min fuska ba. Ba zai yiwu ba, ko ƙaninki wanda nake zamansa bai isa ya min irin wannan tambayar ba. Kuma ko da yana nan bai isa ya hana ni shigo da abokaina ba. Yanzu abin da nake so da ke shine ki faɗi abin da ya kawo ki, ki ƙara gaba. Ni Nabila ko ma me zaki ce mini ba zan tsaya rigima da ke ba, domin baki ishe ni kallo ba. Ɗan uwana shine ya janyo mana. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.